وسلم أنه كان يقول: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك، اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. لذا عباد الله، تعوذوا بالله من زوال النعمة. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. ويأمر النبي صلى الله عليه وسلم أمته أن يستعيذوا بالله من جهد البلاء. يقول: تعوذوا بالله من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. إذا نعوذ بالله من جهد البلاء. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka da yake cewa idan bayina suka tambaye ka, ya Rasulullah, Allah yana kusa ne ko yana nesa? Ka ce musu Allah yana kusa kuma yana amsa addu'ar wanda ya kiraye shi. A duk lokacin da ka kira Allah, Allah yana shirye ya amsa maka. Kuma Allah mai girma ɗaukaka ke cewa mahaliccinku ya ce ku roƙe ni, zan amsa muku. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ku roƙe ni. Kaga addu'a kenan abin yi ne. Zan amsa muku. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu abin da yafi daraja gurin Allah fiye da addu'a. Laysa shay'un akramu ala Allah, bai ce min talabil halali ba, min talabil ma'isha a'a, zuwa kasuwa a'a, zuwa gurin aiki a'a. Laysa shay'un akramu ala Allah min addu'a. Babu abin da yafi addu'a daraja a wurin Allah mai girma ɗaukaka. To wannan bayan Allah, muna satin ƙarshe a Jumadal Ula, kuma rana ta ƙarshe muna fuskantar Jumadal Akhira, wata na shida. A yau zai zama 30 cif cif ga wata. To kaga kenan ko an ga wata ko ba a gan shi ba, gobe 1 ga watan Jumadal Akhira, wata na shida ke. Yana daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ya ga wata yana cewa: Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina. Ya Allah, ka fito mana da jinjirin wata. Sai ya roƙi abubuwa biyar: bil amni wal imani was salamati wal islami wat tawfiqi lima yuhibbu rabbuna wa yarda rabbuna wa rabbuka Allah. Allahu akbar, Allah shine mafi girma, mafi daraja, mafi ɗaukaka. Allahumma ahillahu alaina, ya Allah, ka fito mana da jinjirin wata. Yanzu duka watannin Muharram, Safar, ko ma wani wata ne. Allahumma ahillahu alaina, ya Allah, ka fito mana da jinjirin watan nan, bil amni, da aminci. Ka duba yadda aminci ya fara sukurkuce mana yanzu, aminci gaba ɗaya a duniya, sannan kuma aminci a ƙasarmu. In har za a bi brigadier general, in har za a wargaza sojoji masu bindigu a hannunsu, masu bama-bamai, a tarwatsa su, a kashe brigadier general, to ya kaga tsaro ya lalace ke, sai dai la haula wala quwwata illa billah. To kaga kai yanzu baka da bindiga, baka da bom, me kai ya mallaka? Addu'a. To sai zama addu'a ko baka sa hankali ba, to kaga shikenan ka zama matacce ke, kawai kana jiran yaushe za a maka kabbarori guda huɗu, shike. Amma ya zama baka da wancan amma kana da wannan, to sai kaga albarkacin addu'a, Allah mai girma ɗaukaka ya baka cikakkiyar kariya. Ko ana ha maza ha mata.
Shirye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana roƙon abubuwa guda biyar in ya ga wata. Kuma maybe yau zuwa magariba za ka ga watan ya fito. Tunda an bar wannan ya kai 30, to tabbas za ka ga watan bi iznillahi ta'ala. In baka gan shi yau ba, to gobe ka sa ido za ka ga wata baro baro. Allahu akbar. Allahumma ahillahu alaina bil amn. Ya Allah, ka fito mana da jinjirin watan nan muna halin aminci, muna halin aminci. To kaga duk abin da za a tattauna wai zaman lafiya, waye waye, ga hanyar nan mu bata. Allahumma ahillahu alaina bil amni. Ya Allah, ka fito mana da jinjirin wata muna halin aminci. Bil amni wal imani. Abu na biyu, muna halin tabbatuwa kan imani. Imanin da mun same shi, Allah zai zama tare da mu bi idnillahi ta'ala. Allah mai girma da kuka ce: ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. In muka zama masu imani, za mu kasance mafifita cikin halittar Allah. Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya. Wannan su ne fiyayyu a cikin halittar Allah gaba ɗaya gaba ɗaya. Masu imani, ba masu kuɗi ba, ba masu sarauta ba, ba 'yan siyasa ba. Ula'ika hum khairul bariyya. In mun samu imani nan da muke roƙon Allah, bi idnillahi ta'ala, Allah mai girma da kuka zai kaunace mu. Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Ar-Rahman zai sanya musu ƙauna, Allah zai kaunace su, kuma bayan Allah za su kaunace su. In muka samu nagartaccen imani, Allah mai girma da kuka sai duka ba mu kariya. Domin Allah ce: inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Allah yana ba da kariya ga masu imani. To kaga ya fi maka tani da makami ke imani shine babban makamin da za ka kasance tare da shi. To lalle imani yana da falaloli masu ɗimbin yawa. Har zuwa ƙarshe dai, masu imani su ne ‘yan aljanna. Za ka ji: innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Imani yayi. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Aljannar firdaus ta masu imani ce. Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya, jazaohum inda rabbihim jannatu adn. Kai, koma wace aljanna ce, imani shine babban hanya. Ka duba faɗin Allah mai girma ɗaukaka: afaman kana mu'mina kaman kana fasiqa la yastawun, amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. To kana roƙon imani da dukkan rassan shi gaba ɗaya, da dukkan abin da zai kai ka zuwa gare shi bi idnillahi ta'ala. Allahumma hillahu alaina bil amni wal imani. Abu na uku, wassalama, kuɓuta daga dukkan bala'i, kuɓuta daga dukkan musiba. Kaga yanzu kai a wannan watan kuma Allah ya karɓa shi ke, duk wani bala'i a wannan watan banda kai a ci, duk wani hadari mummuna banda kai a ci, duk wani jafa'i, duk wata gobara a ce a banda shagon Alhaji wani. Kuma sai daga wutan ta zo ta cinye kasuwan, sai a ce ga wani shago can ba taɓa shi. Maybe ka ci albarkacin addu'a ne, ba ka gurin, amma kuma sai Allah ya baka kariya. Wassalama, kuɓuta daga dukkan bala'i da musiba. Maybe da wadawa za a yi kidnapping a wannan watan, sai ka roƙi Allah wassalama, sai Allah ce an amsa, shi ke. Sai ka kuna tafiya mota ɗaya, kuma sai a kama wane da wane da wane, amma ka kai escape. Ok, dabaran ka ne, waye ka ne? La la la, ka ci albarkacin addu'a. Wassalama wal islam. Abu na huɗu, kana roƙon Allah ya tabbatar da kai akan wannan addini, domin duk abin da zaka samu Shirme ne a nan duniya. Duk abin da za ka samu, ko a ruɗu mutum ta hanyar kuɗi amma ya bar hanyar musulunci, to kaga ya yi hasara. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, ce falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. A gobe kiyama cin taɓaɓɓu wanda suka yi hasara. To kana roƙon Allah kada ya sa ka yi hasara ke. Wassalamati wal islam. Abu na biyar ce wat tawfiq. Ya Allah, ka sa ni dace. Dacen kuma lima yuhibbu rabbuna wa yarda, duk abin da Allah yake so ya yarda da shi. To kana neman Allah ya datar da kai. Kama kamar mu yan Najeriya yanzu, mu abin da muka fi so Allah ya datar da mu, kuɗi, kuɗi. To kuɗin ma ya shiga ci jama'a. Abin da ya fi kuɗin, kuɗi, aminci, samun nutsuwa, lafiya. Kaga za ka yi samun kuɗi kuma duka in an ce ido kawai sai cinye kuɗinka gaba ɗaya, gaba ɗaya za ka dawo kuma zero. A ce zuciya ta tabu, duk kuɗin naka da gidajen siyan siyar kakaf, akan me? Ka samu lafiyar zuciya. To kaga ashe ba wai kuɗi ba ne kawai lafiya, alhamdulillah, imani, tsoron Allah, alkhawf wal khashiya, kyawawan ɗabi'u, duka wannan suna da cikin abin da Allah yake so kuma yadda da shi. Rabbuna wa rabbuka Allah. To lalle jama'a, mu dage da addu'a. Addu'a yanzu ita ta dage wa talaka shi kadai, ita kadai. Yanzu an ce jami'an tsaro su ma ta kansu suke yi. In yan ta'adda suka kawo farmaki, su ma bara-bara suke yi. To kaga mu me ya rage mana kenan? Addu'a. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Mahalicci na fa ba zai damu da ku ba da ba dan addu'o'in ku ba. Da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu abin da yafi daraja gurin Allah fiye da addu'a. Da lalle mu riƙe addu'a, bi idnillahi ta'ala za mu kai gaci. To kuma addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga sunan daban-daban daban-daban. Abubuwan da yake roƙa suna da yawa. A ƙanƙanin lokacin nan ba zan iya kirgo maka wani abin da manzon Allah yake roƙa ba sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abubuwan da yake roƙa, yana roƙon imani. Ga wannan addu'a ke. Yana sake cewa Allahumma zayyinna bi zinatil imani waj'alna hudatan muhtadin. Ya Allah, ka mana ado, ado na imani, ba wai ado na babbar riga, ado na gezina, la la la. Allahumma zayyinna bi zinatil iman. Yana roƙon taqwallah, duk da cewa kowa tsoron Allah, shine sayyidul muttaqin, amma duk da haka yana cewa Allahumma inni as'aluka al-huda. Kaga ya fi kowa shiriya, in ma ka bi shi ka shiriya. Kamar ya ce ina roƙonka shiriya, ina roƙonka taqwa, ina roƙonka kamewa, sannan kuma ina roƙonka wadata. To kaga yana daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu mun samu abu biyar. Yanzu a sallar shi, in ya sujjada ya dago, yana roƙon gafarar Allah, ya ce Allahumma ighfirli. Kuma shi Allah ya riga ya gafarta mai komai da komai. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. In ma yayi to an gafarta, wa ma ta'akhkhara, da abin da zai zo nan gaba ma, duk komai da komai nashi kawai an yafe, an gafarta. To amma shine kuma mai ce Allahumma ighfirli, ya Allah ka gafarta mu, warhamni. Kaga yana roƙon rahama kenan. Ba sai mutum ya mutu ba ne ake roƙa mai rahama. A tun kana rayuwa, in kana da hankali, zaka dinga roƙa wa kanka rahama. Ka duba Qur'ani: wa'fu anna waghfir lana warhamna, kamana rahama. Ai ga ba sai mutum ya mutu ne kake, amma mun kusa ba ce a nan ce Allah ya maka rahama, ce Allah ya ba wani rahama, ce a yaushe mutu ne, yaushe rasu? Ce ba sai ya rasu ake ce Allah ya ba mutum rahama. In ba sallan kana ce Allahumma ighfirli warhamni. In za ka shigo masallaci, shi ma kana roƙon rahmar Allah. Allahumma ftah li abwaab rahmatik, ya Allah ka buɗe mun ƙofofin rahmarka. To ka duba Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajburni.
Wata tangarɗa take tattare da ni. Wajburni, sai wa'afini. Ya Allah, ka raba ni da duk bala'i, bala'in da ka san shi da ma wanda baka san shi ba. Wa'afini, sai warzuquni. Ya Allah, ka azurta ni. Arziki a nan kuma ya wuce kuɗi. Akwai wani mai arziki ne, wani kuma mai kuɗi ne. An ce wani mai kuɗi ne, to shi kan shi ma dai bai gane me ya kuɗin ya yake ciki ba. Yan uwan shi ma ba su gane cewa me yake ciki ba. Shi kan shi ma bai ci abin kuɗin ba tukunna, amma wani yana da arziki, to Allah zai rufa mai asiri. Mutane da yawa ce ta dalilin wani mu muka tashi, ta dalilin wani muka tashi. Arziki ke yawanci yan kasuwa ne, sai ka ga mutum jari shi ya ƙare, amma sai a koma ana mai dariya. To kaga wannan masu kuɗi ne a gurin kenan, ba masu arziki ba. In masu arziki ne, wanda zai kawo 100,000 kaza, wanda ya kawo 100,000 kaza, wance ka sai ka ga haɗa miliyan kaza, to shi kenan, bismillah, a jajari da wannan za ka dawo da shi zuwa lokaci kaza. Ne bai an gwada shi ne kawai, sai ya dawo da 500,000, to an karɓa, sai a ajiye mai. Ya sake dawo da 500,000, an karɓa, an ajiye mai, sai kuma can a sake mayar mai. Kaga an taimaka mai. Wani kuma yana da shi fa, kuma ku kun san yana da shi. A lokacin da yake da shi ya fi ka, jarin shi ya fi naka, to amma kare arziki ya same shi, ɓal ya ɓalle. To kaga, ya Allah, ka bani arziki. Kuma arziki, a kan sallallahu alaihi yake cewa ba wai tarin kadarori shine wadata ba, wadata wadatan zuci. To arziki, lafiya arziki ne, ilimi arziki ne, imani arziki ne, ikhlasi arziki ne. Ga arziki nan barkace, amma mun fa gane kuɗi shine matsayin arziki. A wannan ɗaya ne daga ciki. Bal ma arziki, kuɗi zai iya kai ka zuwa ka kasance matsiyaci a lahira. Wallahu musta'an. Mutum ya zama asalin matsiyaci ba. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya. Wailun likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan. Shine ba za ka kai shi wa bala'i ba. Alladhi jama'a malan wa addadahu yahsabu anna malahu akhlada. To lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon arziki, babban arziki shi ta aljanna. Allah ce qad ahsana Allahu lahu rizqa. Tabbas tabbas Allah ya kyautata bawa arzikin shi in dai har Allah ya saka aljanna. Warzuquni, ya Allah ka azurta ni, sannan warfa'ni, ya Allah ka ɗaukaka ni. Wannan addu'a ya kamata muna yin ta aina tsakanin sujjada da sujjada. Kamar ka ga muna sallah shekara 20, 30, 40, 50, har yanzu addu'a ta gaga. Kuma ka ce kai muna fama fa. Kuna fama da me? Ya kamata tunda kana fama kai yaki da talauci sosai mana. Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni warfa'ni. To lalle mu kama addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga sunan da yawa da yawa. Yana daga cikin addu'o'in shi yana ce Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Ya Allah, ina neman ka tsare daga gushewar ni'imarka. Kuma lallai mu da muke rayuwa yanzu muna cikin ni'imar Allah, alhamdulillah. To idan har muka yi sakaci ni'imar ta kubce mana, to a lokacin ne za mu gane fa lallai lallai muna cikin ni'ima. Yanzu ka duba wanda suke Falasɗin, suke Gaza, ka duba inda gidajensu duka a rusa, duka duka. Kuma gidajensu ba irin namu yan kuce-kuce haka ba, gidajen sama masu roduna duka a rusa. Sai kaga yaro yana bin tanda, wai me zai samu ya ci tanda? Wallahu musta'an. Sai ga mutum yana ɗiban ƙasa, ya rasa abin da zai ci, ruwa babu, abinci babu, kafin dai Allah ya musu buɗi yanzu. To ka duba me yake gudana a Sudan. In dai har an ce an fara yaƙe-yaƙe, to babu zaman lafiya ke, babu kwanciyar hankali. Wannan sallar ma ba za mu iya zuwa mu yi ta ba.
Domin kana jin tsoro, kana tsawa, kana shigo duka, maybe sai in bombe ɗin mu gaba ɗaya. Duka gaba ɗaya, duka masallacin daga wani guri ne kawai za a sai ta bin shi ke an gama, sai dai mu haɗu a lahira. Kuma mutuwa dole ba. Alhamdulillah ma a kashe ni akan mimbari, alhamdulillah wallahi. Wani daga can ya harba mun harsashi na mutu, alhamdulillah, ya taimaka mun wallahi. Sai a wannan masallaci ya mutu ba, alhamdulillah. To zaka samu in an harbe mutum, to sati mai zuwa da yawan ku ba za ku zo ba, ba za ku zo ba. Tsoron me? Mutuwa. Kuma qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Sai ta je ta same ka. To lalle mu dage ga neman Allah, kada ka gusar mana da ni'imarka. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik, da juyawan zaman lafiyarka ya Allah. Yanzu dai alhamdulillah kowa ya fito, alhamdulillah, ba wanda ya tare kai ba za ka je. Amma an ce babu zaman lafiya, to daga gida zuwa nan za ka samu security barkace, ce kuma ce duk wanda aka gan shi kawai a harbe shi, an gama. Duk wanda aka gan shi kawai a harbe shi. Kaga tahawuli afiyatik wa fujaati niqmatik, da kuma kwam ɗayan azabarka ya Allah. Kwam ɗayan azaba ka roki Allah ya tsare ka. Sannan wa jami'i sakhati, da dukkan nau'in fishin Allah ka nemi Allah ya tsare ka. Kuma yana daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'awwadhu billahi min jahdil bala. Ku dinga neman Allah ya tsare ku daga abubuwa guda huɗu. Wani wata riwaya kana yata'awwadhu billahi min jahdil bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatati al'ada. Wannan yake cewa ku nemi Allah ya tsare ku min jahadil bala, daga wahala irin na bala'i, wahala tsanani irin na bala'i, ku nemi tsarin Allah. Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala'i wa daraki shaqa, da riskan tabewa, a ce mutum ya tabe, to ku dinga neman Allah kada ya sanya ku cikin tabaku, wa su'il qada, da mummunan abin da Allah ya hukunta. Daga wannan mugun da yake can America yake cewa zai kawo hari Najeriya, kai kana ɗaukan suwa za fara attacking kenan? Kai a matsayinka na Muhammad ko Abubakar ko musulmi ne wanda aka san shi da siffar musulunci, to irinmu za a fara kawo hari ke. To kuma ka san ba sai sun shigo balabin diga daga can za a dinga targeting kawai. Ina ne area musulmai da yawa? An ce Unguwar Rogo, to za ka ga yadda suke marking Unguwar Rogo, to za a yi bombe, za a ɓum ɓum ɓum, shi ke na gama cikin mintuna an gama ba. To gidajen namu ma suka ji kawai, suka ji sauti, rushewa ne, ballanta ma sai ba sai an harbo ba, sauti kawai ya ji, dama ya riga ya kira ki taimaka mai za a yi kawai rushe shi ke na gama. To lallai jama'a mu shiga hankalin mu. To amma mutumin Najeriya ina hankalin shi yake tafiya ne? Musamman samari, ina hankalin su yake? Ka duba, an ce za a kawo hari kuma sai su mayar da abu mai comedy. Komai matsayin comedy comedy, komai wasa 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 wasa. Yanzu magana za a kawo mana hari magana wasa ne? Kuma har sun furta, kuma ma tukhfi suduruhum akbar, abin da suke koya wallahi ya fi abin da suka furta. Inda Najeriya ma za ta yi flag gaba ɗaya, suna son haka. Kamar sai muka mai da shi wasa. To lallai mu dage da addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala wa daraki shaqa wa su'il qada. Ya Allah, ka tsare daga mummunan abin da ka hukunta, wa shamatatil a'da, da kuma farin cikin abokan gaba. In kada abokin gaba na yayi farin ciki akan musibar da ta same ni. Mu da muke zaune a wannan gari, a ya ishe mu misali a ce an kashe mutum musulmi kuma an gasa naman shi kuma ana ci. Kaga wannan farin ciki, ana alfahari, wannan shine Alhaji wani kenan. To kaga mu dinga neman tsari. In dai wannan bai zama mana darasi ba, to ba wani darasi kuma da zai amfani mu kenan. Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala wa daraki ash-shaqa wa su'i al-qada wa shamatati al-a'da.
To addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan da yawa. Lalle mu koma makaranta idnillahi ta'ala, mu bibi addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da izinin Allah za mu zauna lafiya. Ya kasance yana roƙon Allah al'afu wal afiya fi dunya wal akhirah, zaman lafiya duniya da lahira. To kaga da izinin Allah kana addu'o'i, addu'a tana amfani ga abin da bai zo ba da kuma abin da zai zo, addu'a tana magani shi. Kai da abin da ya riga ya zo ma, duk addu'a tana maganin su. Abin da bai zo ba tukunna, addu'a za ta yi maganin shi. Da kuma abin da zai zo, addu'a za ta yi maganin shi. Kai da abin da ya zo ma yanzu yanzu nan, addu'a tana sauƙaƙa shi. Ka duba Annabi Yunus alaihi salam, ya shiga cikin damuwa. Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi. Allah ya fitar da shi daga damuwar da yake ciki. Kuma wa kadhalika nunjil mu'minin, haka Allah yake tseratar da mu'mini. To kaga ghammu kenan. To sannan akwai hamu, abin da ake hasashe. Kaga dan Najeriya ya kamata sai ya koma, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi. Ham, abin da muke hange nan gaba. In an fara cewa za a kawo mana hari, to kaga damuwa ce. Kuma me muka tanada? Wannan yaƙin ba na wuka ba ne, ba na adda ba ne, na kayan harba harba ne. To kana da shi, baka da shi? To kaga hamu ne wannan. To sannan kuma abin da ya wuce yana ce mai alhazan, bakin ciki. To duka addu'a tana gyara abubuwan gaba ɗaya. To Allah mai girma da kuka datar da mu fi duniyar akhirah, ya sauƙaƙa mana damuwoyi fi dunya wal akhirah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Muna juma'a ta ƙarshe kenan, za mu shiga farkon wata. To lalle wannan addu'ar da na karanta mu kiyaye ta sosai, kuma a dinga ƙoƙari ana fitowa sallar juma'a da wuri. Kaga kenan har ka bari liman ya hau kan mimbari, to ko sadakan kwan da za a baka ma baka da shi, sadakan kwai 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 kwai. Amma ka taho da wuri, ka yi wanka, ka taho da wuri, ka taka da kafa, baka hau abin hawa ba, ka zo ka zauna kusa da liman, liman lokacin da ya fara khutba kai shiru ka saurara, to ka dace ba. Yanzu duk taku ɗaya daga gida zuwa masallaci, Allah zai baka ladan azumin shekara ɗaya. Duk taku ɗaya ka ƙiyamun lailin shekara ɗaya. To daga gida zuwa nan taku nawa kai? Za ce 2000. To kaga yanzu kana da ladan azumin shekara 2000 ke kowane taku ba. To sai zama kuma muna ta kailula a gida. To kaga an kamance da Allah, automatically ma Allah sai manta da kai. Baka damu da Allah ba, Allah ba zai damu da kai ba. Wala fitowa da masallaci da wuri. Ka je Albaya ka ga ake zuwa masallaci da wuri. Wala wasu tun ƙarfe 7 suna masallaci, ƙarfe 7 na safe suna masallaci, suna ta roƙon Allah. Oke, su ba san hanyar neman kuɗi ba ne? Wani a gurin ya fi ka kuɗi wallahi. Kuma tun ƙarfe 7 zai dakatar da komai ya dukufa. In ya sake dacewa ya kaga abin nashi, alhamdulillah. To ko ma Allah bai bashi kuɗi ba, yanzu capacity shi a lahira in ka je ka duba wannan tun da sa kuma da kafa zai taho. Wani ma ba ya tafiya sai da sanda ba, amma haka za ka ga da sassafe ƙarfe 7 wani yana masallaci, wani tun ƙarfe 6 ba, tun ƙarfe 6. Amma kai sai ƙarfe 1 da sha ƙarfe 1 kake zuwa. Yanzu haka wani bai iso ba, sai an yi kankamata sala sai farfaro abu a guje. To kaga duka al'amuran ba sa tafiya mana daidai. Allah mai girma da kuka dace da mu fil akhirah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء، ودرك الشقاء، وسوء القضاء، وشماتة الأعداء. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.